Ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Taraba a jam'iyyar APC, David Sabo Kente, ya musanta zargin cewa an ba shi kuɗi domin janyewa daga takarar gwamna da ya yi. Kente ya ce ya janye daga takarar ce domin tabbatar da zaman lafiya da haɗin kan jama'ar Taraba. Ya bayyana cewa kafin ɗaukar matakin, ya tuntuɓi manyan masu ruwa da tsaki daga ɓangarori daban-daban na addini, siyasa da ƙabilu a ciki da wajen jihar Taraba. A cewarsa, tun farko ya shiga takarar ce saboda matsin lamba daga al'ummar jihar waɗanda suka nuna rashin gamsuwa da yadda gwamnatin Agbu Kefas ke tafiyar da mulki, tare da buƙatar samun sabon shugabanci. Kente ya kuma bayyana cewa ya tattauna da gwamnan jihar Agbu Kefas, wanda ya buƙaci ya haƙura domin ba shi damar kammala wa'adinsa na shekaru 4 da suka rage. Saboda haka ya yanke shawarar janyewa daga takarar. Ya tabbatarwa da magoya bayansa cewa nan gaba kaɗan zai sanar da su matakin siyasa da zai ɗauka, tare da ci gaba da fafutukar ganin an samu inganci a Taraba da kuma Najeriya. Salis Lawan, Explorer Hausa.